Igbo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwarmu ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin ya shiga nan, ya fita ta nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana shiga kowane kabilu. Akwai kabilu daban-daban da muna tare da su. Muna shiga cikin kabilun, mu ji menene matsalolin da yana faruwa, musamman tsakanin kabila da kabila din. Duka mu kawo shi a nan don mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf Dan Yamri Hasawa nake jagorantar shirin. To, kamar yadda kuka sani, masu kallo da saurare, a kowane Durba din ba ma ci mu kadai. A'a. Duk ba ma ci mu kadai fa. Wannan shiri ba zai mu ci mu kadai ba. Muna iya bakin kokari mu shiga cikin kabilu mu duba wane ne suna da guduman da zai su bayar, musamman akan zaman lafiya, haɗin kai a tsakanin kabilu. Mu kawo shi a nan domin mu kara wayar mana da kai hanyoyin da zai mu bi mu samu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya baki daya. In fact, da ma Africa baki daya. To a yau ma Allah ya ba mu ikon karban bakuncin daya daga cikin ya budurwa wanda tun da aka fara wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam tana bibiya mu, sannan tana ba da guduma a cikin wannan shiri din, wanda a yau ma akwai abubuwan da zai ta fada, musamman hanyoyin da zai mu samu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya baki daya. Shirin nan yana ilmantar da masu kallo da saurare. Amma dai ba zai mu cika ku da surutu ba, bari mu je ga ita bakuwa din ku ji wace ce, sannan wani guduma ne ta zo da shi a cikin shirin. Bakuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya kokari?
Sai godiya.
Akwai godiya ko? Sosai. Gashi ana ruwan sama a Kaduna, amma haka kin shiga cikin ruwa din, kin shiga cikin, kin zo wannan gida na DITV. Duk da dai wannan ba shine zuwan ka na farko ba ko?
Ba shi bane gaskiya.
Ba shi bane na farko. Shine na biyu kenan.
Uku.
Na uku. Hai! Ki ce kin zama dan gida ma kawai gaba daya. Hey, ke ba bako bane. Eh? To ki fada ma masu kallo da saurare cikakken sunanki.
To, sunana Malama Maimuna Musa Sa'idu.
Malama Maimuna Musa Sa'idu. To, ni ma mu hada sunan babanki, ni babanki sunan shi Musa. Ashe ke dan uwanki kenan?
Eh mana.
Okay, na my brother, na my sister you be.
Eh mana.
Hey, Allah sarki. To haka ne, Malam Maimuna, sannu da shiga cikin wannan shirin na Najeriya Daya Harshe Dambam. Kuma kai tsaye, kamar yadda kun sani, akwai lambobin da muna bayarwa wanda zai ku kira waya ku faɗi albarkacin bakinku, wanda namban wayan da zai ku kira a cikin garin Kaduna, jihar Kaduna State, da Kaduna, da local governments na Kaduna wannan, zai ku kira 09065143699. Akwai kuma 08145687733, sai 5 a ƙarshen 3. Wannan number for Kaduna State, a Kaduna State zai ku kira waya. Sannan akwai wanda suna wajen Nigeria da wasu state na Nigeria wannan. Number wayan da zai ku kira, zai ku gan shi a akwatin talabijin naku. Saboda na san akwai wanda suna wayo, suna mana ojoro. Kuna cikin Kaduna, zai mu ba da number waya. Maimakon ku doka naku, sai su hada guda biyu. Suna ji radio, kuma suna ji talabijin.
A'a.
Gaba daya sai su, saboda suna da sai su yi haka. To mu ma mun gane wayo din. Wanda suna wajen Kaduna, zai ku gan waya din akwatin talabijin, Samsu Haya Haya Sani ya sa muku shi. Kai tsaye, Malam Maimuna, bari mu je gare ki, musamman zai mu tattauna akan yadda aka yi zaben local governments a Kaduna State. An yi wannan zabe din kuma an kammala, wanda Allah ya ba nasara ya ba nasara, wanda ya fadi ya fadi.
Gaskiya.
Amma babban abun alfahari shine yadda aka yi zaben wannan ba tare da wani ya ci mutuncin wani ba. An dai mutane dai sun fara gane an yi zabe ba tare da rigima ba. A baya, duk lokacin da aka ce maka zai yi zabe, Idan an ce zai a yi zabe, Malam Maimuna, abu da yana faruwa, zai ki gan idan kina kasan da ba naki ba, to kina ƙoƙari ki gudu. Daga wancan da yana nan, zai ki ga masu moto suna cika saboda ana ƙoƙari a gudu, ana tunanin zabe din zai haifar da yaro mara ido.
Gaskiya.
To amma alhamdulillahi, wannan yana nuna ma mutane kaman kira da muna yi kaman ana jin shi.
Sosai.
Saboda yadda aka yi wannan zabe din an yi shi lafiya. Abu bai haifar da matsala ba. In ma akwai, to ba a rasa nono a ruga, amma dai alhamdulillahi, saboda abun da muna ki a ce wai ga mutum da mutum, unguwa da unguwa, wannan ya je yana ji haushin wannan, wannan ya je yana ji haushin wannan, a gari da gari, wannan yare su daban, wannan daban, mutane dai suna ji haushin junansu, amma yanzu babu wannan. Bari mu ji ta bakin ki, a kwanan nan zai a kara yin zabe a wasu local government. Wani shawarwari zaki ba musamman yan wanda zai su yi zabe ɗin nan wurin su yi koyi da wasu local government da aka yi wannan zabe din?
To, abin da zan ce shine shawarar da zan iya badawa, kamar zaɓen da aka yi na wancan da ya wuce, gaskiya an yi shi cikin natsuwa, komai an yi shi da lumana. Wani wurin ma ba za ma ka san ana zaɓe ba, saboda kwanciyar hankalin da aka samu.
Kwanciyar hankali.
To, ka ga shi ma waɗanda za su yi wannan karan, to ya kamata su duba wancan, ba hayaniya, babu komai, ya kamata su yi koyi da shi. Saboda ka ga gaba ɗaya yanzu mun riga mun zama ɗaya ne, kuma yanzu abin da ma ya sa wannan zaɓen aka yi shi hankali kwance, saboda yanzu ka ga duniyan ya zama social world.
Me kenan da Hausa?
To, ban san Da Hausa ba.
Sai ka fassara shi.
Ban san yadda zan faɗa ba da Hausa ba.
Ba ka san yadda zaka faɗe shi da Hausa ba, amma kuma ka kira shi.
Hausa ai ba yare na ba ne.
Ba yare ka ba ne.
Aro muke yi saboda zaman tare.
Saboda zaman tare.
Eh mana.
Amma kuma kana iya Hausawa din.
To, dole mana. Eh mana, Hausawa namu ne.
Irin abun da ana cewa kasa din ya dunkule, kamar an fara ana wayewa ko?
Yawwa.
Ana samun cin gaba.
Wayewa. To, shine ci gaban da ake samu yanzu gaskiya. To, sai ya sa wasu waɗanda suke duhu sun fara shigowa cikin haske, suna ganin me duniyan yake ciki. Saboda in har mutum yana ɗaukan abin kamar shi shi kaɗai ne, to kaga ba zai taɓa samun ci gaba ba. To amma kaga yanzu mu yare guda biyu ne.
Ku su waye?
To, ni Inyamura ce ta wani gefen, kuma ni Banufiya ce.
A'a, ban gane ba.
Eh mana.
Ke a wani ɓangare din, shi yasa na ga fuskan ka ya raba biyu. A wannan side ya yi kama da mu, wannan side din ya yi kama da wasu.
To, ka gani, ni dai ina ɗaukan ƴan uwana tamkar nawa, bana nuna musu bambanci. Ina shiga cikinsu, in yi komai tare da su, suna goya min baya duk abin da nake so. To ka gani, kamar kai yanzu, kai ma ka zama namu ne.
Duka ɗaya ne.
Muna tare da kai. To ka gani dole abin za mu dinga yin komai tare. Za ka ga muna samun ci gaba sosai.
To, bari mu ji, Malam Maimuna, bari mu tsallake daga wancan maulidi din, mu dawo wannan maulidi din. Za mu dawo wancan din. Kamar yadda kin nuna cewa ke Igbo ne a wani ɓangaren, kuma ke Banufe ne. Kin ga ke kudu da arewa kenan. To, bari mu ji yaya dangantakan ku da wasu, musamman halin da ana ciki da zaki ga mutane suna kin wannan ko a zabe din, zaki ga mutum ya ce, "Ni Igbo ne, wallahi ba zan taɓa zaɓen mutum da ba Igbo ba." Wannan kuma zai ce, "Ni Hausawa ne, ba zan zaɓi mutum da ba," ko da a ce wancan da yana da quality. Igbo din yana da quality da ana buƙatar shi a na shugabanci. Amma idan addini shi ba ɗaya da wancan ba, idan al'adun su ba ɗaya ne da wancan ba, zai su ce, "A'a, babu." A matsayin ka ne wanda kana hagu da dama, menene hagu da dama? Kina da 'yan uwa wanda suke Christians, kina da kuma ke musulmi ne. Yaya kina ganin, in fact, yadda mutane suna nema su kauce ma wannan alakan da aka samu da shi na zumunci?
To, gaskiya ni da 'yan uwana muna zumunci sosai, ba mu yada junanmu ba. 'Yan uwana Christian, zan je wurinsu, hankali na kwance, su ma za su zo wurinmu, hankalinsu kwance. Har irin mutane su dinga mamaki, wasu ce, "Kai, Christians wasu suna tsoron shiga Hausawa, me kaza kaza," amma ni gaskiya 'yan uwana bana samun wannan matsalar da su. Za su zo cikin jin daɗi, cikin kwanciyar hankali, tamkar suna nasu gidan ne. Gaskiya Ba bambanci a tsakaninmu.
Amma a naki tunanin, Maimuna, menene yana kawo wato kiyayyan wannan kiyayya da yana nema ya shiga cikin mutane? Ki gan wannan, ku gashi kuna son junanku, Musulmi da Christian, amma wasu suna so su doka kiyayya su sama kansu. Me yana kawo wannan abu din?
To, in dai aka ɗauki ta wannan, zan iya cewa son zuciya ne.
Son zuciya ne.
Tabbas, in dai kana son ma ɗan uwanka abin da kake son ma kanka, dole ba za ka dinga sa wannan a ranka ba. Ka gane? To, amma kai in kana tunanin kai, kai, kai ne, to dole za ka dinga samun irin wannan abubuwan. To, amma matuƙar ka cire wannan tunanin, kai ko da ba ɗan uwanka ba ne na jini, a ce maƙocinka wani yare ne, ɗauke shi tamkar ɗan uwanka. Saboda maƙocinka ya zama kamar ɗan uwanka ne, in wani abu ya same ka, shi zai fara zuwa wurin
ka. Wato maƙocinka ya zama kamar ɗan uwanka ne ko?
Sosai. Shi zai fara zuwa kamun ƴan uwanka. Amma in kana nuna mai bambanci, kana nuna mai ƙabilanci, ta yaya zai dinga jan ka a jiki?
Babu.
Ka gani? Ba zai yiwu ba.
Babu. Malama Maimuna, in kin kula a shekarun baya lokaci da ana zama tare, kafin wasu, wato su faraka mu wanda ba sa jin tsoron Allah. Zai ki gan kun yi primary school, mutum wannan ba yaren ku ɗaya ba. Zai ki gan ga kujeran Musa, ga kujeran Ardo, ga kujeran Chibuzo, ga kujeran Fatai. Duka zai a tashi tare ana yara. Akwai wani wato love, soyayya da yana shiga cikin zukata wanda aka yi makaranta tare. Tun lokaci da ana makaranta ɗin nan, zai ki gan wato kabilu na an tashi gaba ɗaya, har akwai wani culture day da ana yi, cultural day, wanda zai ki gan ana tunawa da al'adu. Wannan Yorubawa zai su shiga kayan Yorubawa su zo su nuna al'adunsu. Wannan Fulani zai sa kayan Fulani su zo su nuna al'adunsu. Wannan Igbo su sa kayan Igbo, kowa da kowa ya nuna al'adunsu. Amma yanzu an kai wani mataki wanda kusan in ce ana nema a rabu ne, wanda zai ki gan ni Abdullahi ba zan zauna unguwan da ba ni Abdullahi ba. Shi wancan Chibuzo yana ji tsoro, ko yana da gida a can wuri, zai sayar da gida din ya koma wani unguwan da ba nasu ba. Menene disadvantage? Menene matsala wannan rabuwa din da kina gani? Wasu na ganin wannan soya-soya da yana zukata tun ana yara, aka tashi, aka tafi secondary, an yi primary school tare, an yi secondary school tare, aka tafi university ana tare. Wannan soyayya na yara yana nan, zai ki gan Christian idan in ya samu babban kujera, zai yi amfani da wannan dama ya taimaki dan uwan shi wanda yana nan musulmi. Saboda an tashi tare, an girma tare, kuma an tafi komai tare. To amma yanzu idan ka je wani ɓangaren, zai ki gan addini ɗaya ne. Mafi yawa yare ɗaya ne a cikin aji. To wannan dalilan wasu masu bincike sun nuna yana daga cikin dalilan da ya sa zaki ga kusan wannan soyayyan da aka samu da shi a baya yana nema ya ragu, saboda bai a taso tare ba. Wani kuma wasu jita-jita zai a zo, wani idan ya tashi zai ce, "Wallahi tallahi kar ki so wannan mutum, saboda wannan mutum bai zai taimake ka ba, bai zai yi maka wani abu ba, ba yaren ku ɗaya ba ne, ba addinin ku ɗaya ba ne, ka ki shi, mun daɗe muna ana mulke mu, an yi mana kaza kaza," ana yi labarin ƙanzon kurege. Yaya kina gani wannan abu, wannan zargin da mutane suna yi ya zo daidai koko dai?
Gaskiya ba daidai ba ne.
Yaya abu yake?
Gaskiya ba daidai ba ne. A waɗanda suke cewa su ba za su yarda da wani ba, ba za mu yarda da wani ba. Ka ba mutum chance ko da kaɗan ne, ka ga ya abin yake.
Dama kenan.
Yawwa. Dama ko da kaɗan ne, ka ga yadda abin yake. Yanzu ba zan iya yanke maka hukunci ba, ban san ya yanayin kai ka ba. Ko ba haka ba? To dole sai ka zauna da mutum. Za ka karanta halayen shi, ya kasance. Kuma in za ka zauna da mutum, ka zauna da zuciya ɗaya ne. Saboda ko da mutum yana da niyyar cutar da kai, kana zaune da shi da zuciya ɗaya, Allah ba zai taɓa bari ba.
To ya za a yi, Hajiya Maimuna, a dawo da wato yanda zaman makaranta a kabilu daban-daban ɗin nan, tunda an gano cewa ai soyayya nan da yana cikin zukatan mutane baya karewa? Saboda duk yanzu misali, wanda na yi primary school da su, a duk lokaci da na gan su, duk abun da ya ji zai ki gan in ba butulu ba ne, duk inda ka gan dan uwan da kun yi makaranta tare, sai kun sauka kun zauna kun tafa, ku ga kamar ba kwa so ku rabu. Haka ne? To, ya za a yi a dawo da wannan abu din, ya zamanto cewa yara mu mun hada da duk yanda muka yi karatu a da, A ce an ci gaba da yin shi, ba wai a ce kabila ɗaya kawai su ne. A ce idan unguwa musulmi ne, zai a ce wannan musulmi ne kawai. Idan unguwa yanzu da kamar boarding school, idan sai ki ga an tara mutane daga wurare daban-daban daban-daban daban, an zo an hada su a wuri ɗaya, sai ki ga suna kwana wuri ɗaya. Babu yadda zai a yi ka ci abinci da mutum, ka ci ruwa da shi, kuma ka zo ka ce kana ki mutum din a ranka.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Ko da musulmi ne, ko ba musulmi ba ne, ko da Christian ne, ko ba Christian ba ne, kun ci abinci tare, kun tashi tare, kun yi barci a gado. Wannan Matthew yana da gadon sama, Tanko yana gadon kasa. Matthew ya yi fitsarin kwance, ya zo ya buga na Tanko. An mungul, an cakude, an yi rayuwa ɗaya. Babu yadda zai a yi a ce wani kiyaya ya shiga cikin zukatan mutane.
Gaskiya.
Amma wasu suna cewa 'yan siyasa nan suna ba da guduma wurin raba kan al'umma. Yaya kin ji wannan kuma?
So, ni dai ba zan iya cewa ga yanda abin yake ba, tunda ba tare da 'yan siyasa nake zama.
Amma dai kina ji a matsayin ka ne wanda kana shiga cikin mutane, kana wato rayuwa da mutane, ai kana ji an ce abu kaza su ma suna da ba da guduma wuri abu, saboda idan sun je campaign, idan wannan dan siyasa Tanko ne zai ce, to ku zaɓe ni, ni a matsayin na Tanko, in kun zaɓe ni zai yi muku kaza, zai yi wancan mutane ba sa son ku, don haka kar ku zaɓe su. Da yawa suna tunani akwai wasu
Amma kai kana tunanin sun ce musu kar ku zaɓi wani ba zai, amma fa shi fa yana tare da su.
Maganan da ake yi ba shi din. Ai yanzu misali mun yi magana akan yadda aka wato yadda aka yi zaɓen da ya wuce. Haka ne? To, an yi zaɓe din lafiya, mutane sun fara ganewa. Yanzu wani ko a wurin zaɓe din ma wasu na cewa ai an daina cece kuce. Wurin zaɓe din zai ka je daga masu zaɓe din sai wanda zai zo ya yi zaɓe din. To wannan ya ba da lokaci mutane cewa sun fara gane cewa ai rigingimun nan da ana yi tsakanin mu imu imu, muna fi kashe kanmu ne fa, muna cutar da kanmu ne. Amma 'yan siyasa nan, ko daga wani jam'iyya ne kake, duka manufan ku guda ne.
Sosai.
Kuma abokanan juna ne.
Ne mana.
Idan muna buki, zai ki ga dan wannan fa jam'iyya din ya zo, dan wancan jam'iyya din ya zo, dan wannan. Idan muna yi wani, idan mutuwa ne aka yi, duka suna zuwa wuri ɗaya. Amma mu a nan muna
To ai abin da ya kamata mu dinga dubawa kenan mana.
To mene ne ya sa ba ma duba din?
Son zuciya.
Karami abu sai ƙarami abu zai faru, sai wannan zai je ya ce kar ku buga shi, ku yi abu kaza, ku yi abu kaza. Kage tsakani da Allah wannan abu din.
Kai mutum ya zo ya zuga ka, ba za ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka ba?
To ba sai kana da ƙwaƙwalwa din ba?
An ɗura
Yanzu bari baka misali. Ai akwai wasu daga cikin matasa wanda kowa ya sani, wato an mayar da su wanda suna yi bangan siyasa. Matasa din, wasu ana jirgin 'yan siyasa din suna ba su abun da zai su ji su sha. Mafi yawa daga cikin wanda zai su yi irin wannan abu din, zai ka ga hankalinsu baya cikin jikinsu. Haka ne? To akan menene, akan me zai sa wannan abu din ya je na yi haka?
mutum kuma zai dawo yana da
Ina gani Malam Maimuna, bari mu amsa sako, wato kira masu kallo da saurare, mu ji ta bakinsu, musamman irin dangantakan da yana tsakaninmu da wato addinai daban-daban, yadda zai mu yi mu gyara don a gudu tare a tsira tare.
Gaskiya.
Babban burinmu a cikin wannan shirin shine zaman lafiya, haɗin kai, musamman a tsakanin kabilun Najeriya. Ba ruwanmu da ka ce a'a, kabila kaza ba su da kirki. Kowane kabila da ka gani akwai mutum kirki, kuma akwai wanda ba shi da kirki. Duk kabilun da ka gani. Saboda haka, kar ka ce wai kai kana da gaskiya, ba wani maganan gaskiya. Kowane ɓangare kake, akwai mutum kirki, akwai kuma mutumin da ba shi da kirki.
Gaskiya ne.
Don haka bari mu ji daga bakin ku, kar ku sauka mana daga shoulder ko?
Gaskiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana ne daga Nura daga Zaria.
Malam Nura daga Zaria. To, number wajen ka Kaduna ne, amma dai muna ji ka a gurguje saboda dai kai ne mutum farko, amma na biyu ya kira wannan number ba zan doka ba.
To, dama na kira ne na muku fatan alkhairi. Allah ya tashe ku lafiya, a mai da bakuwan mu gida lafiya.
Amin, Malam Nura. Thank you. Malam Nura kenan daga garin Zaria ko? Ya ce albarkaci shine mutum na farko.
Hello.
Hello.
Abdullahi Inyamuri, barka da warhaka.
Barkan ka dai, ya sunanki?
To, ina ma bakuwa fatan alkhairi mai tare da wannan kafa naku ko da wani lokaci, Alasan Tato da ke garin Kazaure.
Malam Alasan Tata, kin ji abu da muka tattauna?
Muna biye da ku, Allah ya saka da alheri akan irin wannan neman haɗin kai da kuke ba mu 'yan ƙasa. Gaskiya wannan maganganu da kuka tattauna, wannan maganganu yanzu haka ne. Mutane an samu wayewa. Don gaskiya kamar yadda aka yi zaɓen nan, na ɗan lalleka wasu wurare. Wallahi da Musulmi da Kirista an zo an kaɗa ƙuri'u lafiya, wallahi ba tare da irin wancan zunguran hancin juna ba. To kaga irin wannan kiraye-kiraye da wannan kafa take yi, dan ta daɗe tana yi, lallai kam kiraye-kiraye yana shiga kunnen mutane. Da fatan muna dai ƙara sa Allah ya sa mu ɗin da ake kiraye-kirayen a gare mu, mu ci gaba da ji, mu sa son ƙasa a gaba, mu sa son junanmu a gaba. Da fatan za ku tashi lafiya, baƙuwa kuma Allah ƙara mata ƙwarin gwiwa.
Amin, na gode.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da rana.
To, barka da rana, Zainabu, a dai rage rediyo din. A dai rage rediyo din. Ehe, to muna jinki.
Sunana Zainab Abdullahi Baba Yusuf.
To, Zainab Abdullahi Baba Yusuf, so kin ga na samu yaro ko?
Ai kuwa.
To Zainabu, muna tare da ke, my daughter.
Ina muku fatan alheri.
To, mu ma mun gode sosai. Ina Hadiza? Wannan Malam Zainab ne, she's my daughter. Ya kira amma yana ji tsoro. Ka kira waya Zainab, amma kana ji tsoro magana. Chai, Allah kyauta. Hello.
Hello.
Waye na magana?
Najeriya Ɗaya.
Harshe dambam.
Sunana Musaddiq A. Mato.
Na sani ai. Na sani. Mukuru Sadiq, na sani.
Shi ne kake tambaya?
To, muna jinka a gurguje.
Na ji maudu'in ku, ina ma baƙuwarka barka da zuwa, duk da na ji baiwa ta ce ta wani ɓangaren. Wani ɓangaren na ta 'yar uwarka ce. Ita ma ko?
Shi yasa kana ji haushi ai. Saboda kai baka da 'yan'uwa.
Ni na gaya maka ban da 'yan'uwa?
To muna ji, ba mu gudumanka, Malam Musaddiq.
Na ji abubuwan da kuka tattauna akan abun nan kaman bangar siyasa na matasa ko?
Eh.
To kaga ya kamata mutane su yi dubi, ko yanzu bai daɗe ba wasu wani abun da ya faru. Kaga akwai wanda ya koma wata jam'iyya wanda a tarihi ya nuna da cewar ba wani mutumin da ya fi shi zagin wannan jam'iyya. Kuma daga daidai lokacin da ya zo ya dawo wannan jam'iyya, mun gan shi tare da wanda yake ta zagin su a lokacin, yana ta ɓata sunansu da waye da sauransu. Mun gan su suna dariya, suna tafawa, suna cin abinci tare. To kaga ya kamata mu daga cikin unguwanni mu ɗauki izina da wannan. In aka zo aka haɗa ka faɗa da wanda maƙocinka ne, kila kullum kuna ganin junanku. Kaga ka zo ba ka magana da shi, ko kuma kila ba yanzu haka ka je ka yi mashi rauni ko wani abu daban da sauransu haka. To ya kamata a ce gaskiya matashi ka sani da cewa rayuwarka tana da amfani a gare ka da kuma al'umma baki ɗaya.
Kwarash, kwarash.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode. Hello. Kin kira kuma kin yi flashing. Bari mu ɗauka na kusa da na ƙarshe. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kai ma ka ɗan rage rediyon ka don Allah. Kai ne na kusa da na ƙarshe.
Abdullahi Baban Yusuf, kai da 'yan uwanka Inyamura, ina muku barka da aiki.
To, na ji, na gode. Kai kuma wani kabilu ne?
Kana, ni Bafulatani ne, kana magana da Yakubu Manci Baduku.
To, Malam Yakubu, a gurguje.
A gurguje, tsakani da Allah wannan abubuwa da kuke, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sa muku albarka, Allah ya shi albarka, saboda ka san wani abu ne, ka ga yanzu kasuwannin mu za mu je mu ci mu yi business gaba ɗaya da Inyamurai da Hausa da Yarba da sauransu, a faɗi tare a tashi tare. Kaga ai ya kamata mu nuna ma 'ya'yanmu cewa gaskiya fa ana tare, duk abin da ya taso kamar yadda ake dunkulewa a kasuwa, kamata mu riƙa dunkulewa a cikin gari da unguwanni haka da sauransu kamar yadda ake yi da.
To mun gode Manci, mun gode. Mun gode. Saboda ba lokaci ne Yakubu, akwai mutane da yawa. Mun gode. Yawwa. Hello. Hello.
Ina wuni?
Lafiya kalau, waye na magana?
Kana magana da Faruku Aliyu Gwadangaji daga Kebbi State.
To Malam Faruku Aliyu Gadangaje, a gurguje. Muna tare da kai, ya mutanen Kebbi?
Mutanen Kebbi lafiya kalau.
To Malam Aliyu, ba mu naka guduma din a gurguje, musamman na ji 'yan Kebbi an ce kuma kuna da haɗin kai a tsakanin kabilunku. A gurguje, yadda zai mu samu zaman lafiya a ƙasarmu.
Da gaskiya muna da haɗin kai da zaman lafiya tare da kabilunmu. Ni dai shawarar da zan bawa Matasa shine su kula da cewa duk wani ɗan siyasa da yake siyasa ba a taɓa ganin yaron shi wajen bangar siyasa ba ko wajen taron siyasa. ‘Ya'yansu na gida kwance abinsu, sun bar ‘ya'yan talakawa suna ta wahala, suna ta ihu, suna kashe junansu. Ba sa samun wani.
Ayya, layin shi ya. To bari mu doka na ƙarshe. Hello.
Hello.
To, waye na magana?
Sunana Baba Kasim.
To, Baba Kasim, yau ga ka a cikin shirin Najeriya Ɗaya, a gurguje ka ba mu shawara.
To, shawara dai ta riga ta yi bayani duka. Kuma gaskiya babu abin da za a faɗa sai dai a yi haƙuri da juna, a yi zama na lillahi wa rasuli. Shi ne kawai.
To, mun gode, mun gode sosai. Mun gode. Malam Maimuna, ga lokaci ya ja kuma gashi mutane na ta kiran waya. A ƙarshe kawai, me zaki iya ba 'yan uwanmu shawara don Allah yadda zai mu samu zaman lafiya wannan a gurguje?
To, ni dai abu da zan ce na ƙarshe shine mu ci gaba da haƙuri da juna kuma mu dinga kai zuciya nesa.
Shikenan, wannan shine shawara. Masu kallo da saurare, wayanku yana ta buga, ku yi haƙuri, lokaci ba zai ba mu dama mu doka wannan waya ba. A madadin rankataka shugaban kafa sadarwa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin wannan gida tun daga sama har kasa, a madadin ku da kuka kasance tare da mu, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Una bye bye.